Alhamdulillah jama'a, sako daga Ali Suwaga. Idan ka san wayanka babu caji, ya kamata kai cajin wayanka ka ajiye a kusa da kai. Daren yau akwai tashin hankali, daren yau akwai duka, daren yau akwai masifa, amma gawa ga makiya Allah, makiya manzan Allah. Ƙasar mamaya ta kai hari Beirut. Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran kuma ta tabbatar wa cewa ƙasar mamaya ta tabbatar wa duniya cewa za ta kai mugayen hare-hare a daren yau a ƙasar mamaya. Saboda mi? Saboda ƙasar mamaya ta karya yarjejeniyar da Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar wa duniya cewa idan ta sake ta kai hari cikin Beirut, to ta tabbatar da cewa za ta kai mata mugayen hare-hare, za ta kai mata mugayen hare-hare. To a yau ɗin nan ƙasar mamaya ta kai hari cikin Beirut, kuma Jamhuriyar Musulunci ta ce a jiraye ta cikin daren nan, ko kuma ce a yanzu yanzu nan ma kafin rufe baki na wannan, na tabbatar da cewa kayayyaki sun fara sauka a ƙasar cikin Tel Aviv da sauran ƙasar mamaya. Ta ce za ta yi mata dukan kawo wuƙa, kuma sannan za ta tayar da ƙauyukan da suke bakin bodar Lebanon da ƙasar mamaya kenan. Saboda haka idan ka tabbatar da wayanka babu caji, kai cajin wayanka. Yaƙi ya dawo sabo. Jamhuriyar Musulunci za ta fito a uwa, za ta fito a uba, kuma za ta fito a mai kariya daga yau ɗin nan. Daga yanzu nan yaƙin ƙasar Lebanon ya riga ya canja. Daga yanzu nan yaƙin dakarun mai nasara da ƙasar mamaya ya riga ya canja. Idan aka taɓa Lebanon, Jamhuriyar Musulunci za ta taɓa ƙasar mamaya, kuma saura nan gaba kaɗan mu ga na Gaza. Saboda haka yaƙi ya dawo sabo. A yanzu yanzu nan cikin daren nan kafin rufe baki nan nawa, ina da yaƙinin cewa Jamhuriyar Musulunci za ta cika alƙawarin da ta ɗau alƙawarin za ta cika shi a cikin daren nan. Za a kai manya-manyan hare-hare ƙasar mamaya da kuma garuruwan da ƙasar mamaya ta mamaye a arewacin Labanan da kudancin Labanan. Saboda haka Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su.
Iran fa ba ta wasa ba, wallahi babu ta wasa. A wannan daren yanzu yanzu nake gaya muku ta farma Isra'il. Dama ta yi wa Isra'il wani akan cewa Isra'il ta daina buɗe wuta a cikin Lebanon. Ta ce wallahi in ba ta yi da ba za ta shiga. Kun ga kun lura tun da aka da daga yaƙin nan, Isra'il ta jajja baya, ba ta nan nemi Iran da rigima ba kwata-kwata. A 'yan kwanakin nan sai Iran magana take akan cewa Isra'il ta dakatar, ta dakatar, inda ba ta dakatar ba wallahi Allah ta da cikin yaƙin nan. Shine kurin yanzu a cikin daren nan ta buɗe mu Isra'il, ta buɗe Isra'il wuta. Don ta harba makami mai linzami wa'inda yanzu haka ma sun fara sauka sosai a can cikin ma yanzu Isra'il ɗin. Yanzu dai har yanzu dai Isra'il ba ta rama, amma dai yanzu ina gaya muku yanzu gabaki ɗaya Tel Aviv ci take da wuta gabaki ɗaya. Ba ta rama ba, amma yanzu tana ci da wuta. Ba mu sani ba ko yanzu ma wannan Iran ɗin yanzu za ta ƙara harba wasu makami mai linzami, amma ta riga ta faɗa ta ce in dai Isra'il ba ta dakatar ba, to wallahi ba za ta daina ba, ba za ta daina ba. Yanzu bari mu gani me zai ci gaba da faruwa. Shi ne nake gaya muku, dubban al'umma ko ce miliyoyin al'umma suka fito a cikin daren nan, suka fito suna goyon bayan gwamnatin ƙasarsu akan har-haren da ta yanke shawarar cewa za ta kai wa Isra'il, wanda yanzu haka ma ta kai wa Isra'il. Yanzu Isra'il ci take yi da wuta.
Idan ba za mu iya fitar da mai ba, to babu wata ƙasa da ita ma za ta iya fitar da mai a yankinmu gabaki ɗaya. To wannan farcin wani mai sharhi ne na ƙasar Iran wanda ake kira da Ali Akbar Dareni. Yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran har yanzu tana da rauni. A halin yanzu ana cikin wani yanayi na ba yaƙi ba zaman lafiya.